Ko da muna waya da shi, sai da na tuna mashi wani abu da Faɗi Bege ke yin faɗi cewa Ibrahim Sharukan masoyina ne. To me yasa yake son Fada? Soyayyar manzon Allah. Abin da ya taya min da hankali tashi, sai ya ce Faɗi shi ya ɗora shi a wannan layin, ko ya fashe da kuka. Wato shi Faɗi ya yi irin wannan ayyukan da yawa, ko kullum yakan ce wato wani abubuwa ce duk mai hankali baya samun annabi. Al'azim. Ina daidai maganar Malam Babangida ɗazu da yake cewa a ko yi mana dogon sharhi akan wa zai baka bayan Sayyidina Rasulullahi. Wato yana cikin yi sai ya rufe maganar da alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce wa ya faɗi da ya ce alhamdulillahi, wa ya ce rabbil alamin? Sai annabi. Ko wato sai na ga a nan ayan da suke buga hujja da ita suke rufe bakin mahajubai ta fito. Menene ake cewa? Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Duk sanda zaka yi roƙo ka roƙi Allah, in zaka nemi taimako nemi taimakon wa? Taimakon Allah. Da shi suke ko buga hujja wannan hadithin. Sai kuma iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in ta biyo baya. Wato Allah iyyaka kai muke bauta, wa iyyaka nasta'in gare ka muke neman taimako. Shine ko? Shine ko? To a gaba taimakon me ka nema na Allah? Na taimakon me ka nema? Ihdinas siratal mustaqim. Allah shiryar da mu tafarki madaidaici. Ko ma Yunus sai ka ji kuma me Allah ya ce akan wannan. Ihdinas siratal mustaqim, Allah shiryar da mu tafarki madaidaici. Sai muka ji Allah sai da ya rantse, yayi amfani da lamul qasmi, yayi amfani da nunu taukid, wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Yana faɗa wa manzon Allah, ya Rasulullah, wallahi na rantse da girmana, na rantse da buwayata, na rantse da kaina ni Allah, kai ne kake shiryawa zuwa tafalki madaidaici. To ya maganar neman taimako na da kai wa annabi ganin wani Allah, to kai ne karas tauhidi mala. Shi sai dul wujudi har abada ba Allah ba ne. Ina fata an gane. Amma da amma wani karatun ba ni na jabi Qur'ani ne. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah wallahu wa rasuluhu ahaqqu. Ah, wa ya faɗi? Allah ne. Ko ana dai faɗi a cikin gwaninta ta larabci. Wannan na tuna wani kasida na ne daɗewa irin wanda ba ta buguwa. Ma'aiki da Allah ban ga mai iya rabawa ba. Lamirin nan na an yurduhu ba tambaya ne ba. Idan kuma da tafsirin ba zan fasa nema ba, a daɗa duba littafin da kyau masu alfarma. Ana dai faɗi a cikin gwaninta ta larabci, a shafe alif a haɗe cikin ha'i daidanci. Mu dawo gida dangi a ilimi na sufanci, kuma ba ta ɗaukar huwa. Karatun ajin girma. Sai na koma ne magana da Kanawa za su gane wannan ko? Na ce in ba gane ba, na ɗau 1000 na ce raba min, idan ka yaga a ganka banza. Idan ka canja 500 biyu har yau ana cika ga yawa haza. Idan na ce ban dubu guda mana su za ka ban da ina mafaza ɗaya na ce maka ɗayan ka bani a ma'ana baka wahal da ni ba. An fahimci wannan? Na baka 1000 canza mun sai ka ban 500 biyar guda biyu. Sai malam baban gida ya zo ya ce min da Allah ban 1000 sai 500 biyar guda biyu na bashi. Nawa ya tambaye ni? Ɗaya, amma ai biyu na bashi ko? Misalin an yanzu kenan, Allah ya sa an gane. Allah ya bar mu da manzon Allah. Wato lalacewar tabbata ga mutanen irin wannan zamanin da wai sai an baka hujja akan alfarma da girma da isa da buwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta ko ina ka bi ba irin kowa ba ne a wannan zamanin. A cikin kafiran wannan lokacin ko Michael Hart ya fito, wanda ya zo ya rubuta littafi 100 the most influential people in the world, mutum 100 waɗanda suka fi kowa cimma nasara, Suka fi kowa iyawa, suka fi kowa ilimi da sani da buwaya da ɗaukaka da alfarma da matsayi da kaiwa a doron ƙasa. Ko? Kafiri ne. Kafiri ne. Wannan abin yana nan a Haba World, yana nan a kowane irin encyclopedia, yana nan a ka duba Tulak World Book, ko me ka duba in dai tarihi yake magana zai baka abin. Kwanan nan aka duk muna rai wanda ya littafin ma yana nan, amma da ya zo ya ce shi ma bai farin cikin bayyana first choice ɗin shi. Ya ce bai farin ciki saboda shi Krista ne, amma abin da zai faɗi dole sa zai faɗa. Ya ce ba wai kasantuwar choice ɗina a first shine abin mamakin ba, tazarar da ya ba na biyunsa, tazarar da ya ba na biyunsa. Ya ce abin ya yi nisa da yawa. Wane ne? Ya ce wani mutum ne wanda yake da amsar kowace tambaya. Wane ne? Ya ce wani mutum ne wanda yake da solution akan kowace matsala. Wane ne? Ya ce wani mutum ne wanda kullum kwanakin rayuwarsa, wato kwanakin kwanciyarsa a kabar, ya ce suna ƙaruwa amma masoyansa na daɗuwa. Wani irin mutum ne wanda ya san ka tun kafin ka zo inda kake. Ko wani mutum ne duk inda ya je to shi shugaba ne. Yanzu a ce Buhari ko ya suna shugaban ƙasa kuna manta ya je wata ƙasar, shugaban ƙasar Najeriya ya je Nijar, shugaba ne shi a Nijar? A'a, na Nijar ya zo Najeriya shugaban ƙasa ne shi? Ko na Amerika ya zo Najeriya ranar shi mabiyi ne wallahi, sai ya bi dokokin ƙasar nan zai zauna lafiya. Haka ne ko? Banda manzan Allah, duk inda kai ko a fadar Allah yake shi ne shugaba wallahi. Haka Allah ya ga dama, haka ya tsara, shi yasa ba doka a kansa. Ifa'al ma shi ita shine mukaminsa, babu doka akan manzon Allah. To mai irin wannan matsayin wai kake tsammanin ai ta wai cece ku ce da malamai wanda ya ce a sun haddace kaza, sun san ilimi kaza, amma wai su ake jira wai a faɗa musu isar manzon Allah? Haba da Allah, wani aiko ba sai mu ce dabba ma yanzu ba ya kama kisar raƙumi ko ran wata Laraba aka zo aka samu sayyidina Rasulullahi, ya Rasulullahi, raƙumin wane fa yayi tumbe, duk wanda ya zo gun raƙumi sai raƙumi ya kamar hari. Annabi ya ce mu je in gani. Ana zuwa zai shiga kangon suna ya Rasulullahi, raƙumin nan fa ya haukace ne. Annabi ya murmushi ya shiga ciki. Raƙumin ya taho da gudu yana zuwa gaban shugaba sai sujada. Annabi ya shafa kansa ya ce me ke damun ka? Kowa na ji. Ya ce ya maikin Allah, sanda ina matashi sun bani wahala, sun sa ni aikin da ya fi ƙarfi na, yanzu rayuwa ta zo ƙarshe, za su yanka ni a wulaƙance, sun ga na tsufa da wuri. Annabi ya kalli masu raƙumi ya ce kuna ji? Suka ce mun ji. Ce ku bashi ku yanka shi. Suka ce saman wada'atan ya Rasulullah. Nan ne Huzaifa bin Rubudul Yamani ke tambayar manzon Allah, ya Rasulullah, yanzu har raƙumi ya san kai ma'aikin Allah ne? Annabi ya ce ai tun daga al'arshi har ta tattara ba abin da yake jayayya da matsayina sai mutum da aljan. Wallahi gwanda Allah ya ka dabbarta da annabi ko da Allah ya ka mutum ka dinga jayayya da matsayin manzon Allah. Mai irin wannan alfarma ake magana, wanda mafaraucin damo ya zo gabansa ko ya ga jama'a sun taru, ya ce me ake a nan? Aka ce ai annabin rahama ne yake wa'azi. Ya ce dama shi nake nema. Yana zuwa sai ya ce na zo ne imani da kai, amma kafin nan ka gaya min menene a cikin jakata. Ya ce damo ne ka farauce shi, kama yanka shi, kuma ka sha wahala kafin ka kama shi. Sai ya dariya mutum. Annabi alayhi salam ya kalle shi mutumin sai ya cire daman ya ajiye. Ya ce ba zan imani da kai ba sai wannan daman ya gayan waye kai. Annabi alayhi salam ya kalli damo, damo yankake zai magana kai ko mai rai baya magana ko balle matacce. Amma da yake wanda in ya tambaya ne dole ka bashi amsa, wanda in ya kira ne dole a amsa masa, shi yake magana. Sayyidul awwalin wal akhirin ya ce da damo, man rabbuk, kai waye Ubangijinka? Daman nan ya kada kai ya sauke, ya kada jelarsa gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ya buga, ya buɗe bakinsa kowa na ji. Ya ce allazi fi sama'i arshuhu wa fil bahri sabiluhu wa fin nari iqabuhu wa fil jannati na'imuhu. Wanda al'arshinsa ke burbushin sama, tufarfarsa suke cikin ruwa, rahamarsa aljanna, azabarsa a wuta, shi ne ke bautawa.
Annabi ya ƙara ce mato wa man ana, ni wane ne? Ya ce anta rasul rabbil alamina wa zaina man wafa yawmal qiyama. Kai ne annabin ubangijin halitta kuma gatan duk wanda zai zo filin kiyama. Karatun malamin ɗazu, duk wanda ya zo filin kiyama sai ya jira manzon Allah, sai ya baka ka karɓa, sai ya nuna a gani, sai ya tafi abu bayansa yadda yake so, haka zai tsara. Ƙa'ida ne yayi. Wannan annabin ake magana a karama kallah. Dabba wai tafi ka hankali ta da annabi malam ya ba mu kissar dutsen Uhud ko? Dutsen Uhud yadda ya da manzon Allah, wanda ta kai annabi yana cewa yuhibbuna wa nuhibbuhu wa Uhudun jabalun min jibalil janna. Wannan dutsen yana son mu to mu san sa, kuma dutsen Uhud dutse ne daga cikin duwatsun gidan aljanna. Dutse ya fi ɗan adam hankali. Kututturan dabino a cikin masallacin manzon Allah karamakallahu. An gina annabi mimbari ya daina hawansa ko sai aka ji shi yana gunji, yana kuka. Annabi na huɗu ba ya katse ya zo ya rarrashe shi, menene? Yace ka daina taka ni kana huɗu ba ya Rasulullah. Annabi ya ce to kai haƙuri, ka zaɓa ko in ci gaba da taka ka ko kuma ka fito a cikin dabinai na gidan aljanna a dinga tsinkakka mumine suna cin daga 'ya'yanka. Ya ce na zaɓi aljanna. Ya ce to a haƙe shi, a cire mimbarin nan, a haƙa rami, a sa shi a ƙasa, a ɗora mimbari na a samansa. Ka ga riba biyu. Ku tattaran dabino fa aka rama kallawo. Annabin da in ya riƙe abinci, abincin na tasbihi, yana murna zai shiga bakin manzon Allah. In zai sha ruwa kai ko yanzu ba wai wani abu ne, scientists sun tabbatar da wannan karama kallah. Ka ɗauki ruwa ka sa microscope ka gani, kafin ka sa da barko ka ga ya ruwan yake. Sannan ka kira sunan shugaba akan ruwan, harshen kai sauka akan sautin ya sauka akan ruwan, ka sake sa ka ga yadda ruwan zai koma. Za ka ga yana horizontal yana kuma vertical, saboda farin cikin an ambaci manzon Allah kansa. Ba wai annabi zai sha ruwa, a'a, shi ruwan ne ke murna akan kallah, saboda zai shiga bakin manzon Allah. Wannan annabin ake magana, amma haka ji wai a wannan Kano fa yanzu ko Najeriya ai ta jayayya, wani ya ce a'a ba ai abin kunya ne ma sa irin wannan mas'ala tana cikin wara a wara can baya kawai. Billahi alazim, ayi alqibla sayyidul shuhud kawai a huta. Shi ne rahmatul lil alamina, ba dan shi ba babu kowa a cikin mu akar makalla. Zamanin Annabi Nuh aka fara halakar da halitta ko laifi ɗaya suka yi. Zamanin Annabi Lutu laifi ɗaya aka yi. Zamanin Annabi Salihu laifi ɗaya aka yi. Zamanin Annabi Shu'aib laifi ɗaya ake. Zamanin Annabi Ilyasu da Alyasa'u da duk wanda zaka tuna, Yunus, kowa zaka tuna, laifi ɗaya ne suke aikatawa. Allah ya ce ban yadda ba. Waɗansu ya saukan musu da ruwa ta sama ta ƙasa malam. Allah ya tattalin azaba. Waɗansu hadari za su gani suna murna, ma hadha ardun mumtirna. Allah yana bal huwa mastajaltum bi rihun fiha azabun alim tudammiru kulli shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa ma habada. Allah kawai hadari ne dinga yankewa, ashe garwashi ne Allah ya aje mala. Haka fa ake musu. To duk laifukan wa'annan mutanen da wa'anda aka hallaka saboda sababin shirka da Allah, da wanda aka hallaka saboda sababin liwaɗi, da wa'anda aka hallaka saboda maɗigo, da wanda suka kashe taguwa, da wanda duk wani laifi da aka yi ana yi a wannan zamanin hadda ƙari, hadda ƙari. Amma me yasa ne ba za a hallaka mu duka ba? Da ya taso zai yunkura, wato Allah kenan ya shafe kowa, sai kuma ya kalli kabarin mai gidan sai ya ce laulaka, ba dan kai ba da na shafe su wallahi, ba dan kai ba da na batar da su duka, ba dan kai ba da na ƙone su gaba ɗaya, ba dan kai ba da na sa sama ta danne su, ba dan kai ba da na sa ƙasa ta dare sun nitse ƙasa, ba dan kai ba da na sa duwatsun da ke kewaye da duniya sun zo sun haɗe su, ba dan kai ba da saukar da ruwa ya tafi da su da duka. Amma saboda ina kunyar ka ya Rasulullah. Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai yi musu azaba ba mutukar kana cikin su. Ko wa'anda aka yi alkawarin bari a sassauta musu ma, Allah ya ce zan yafe muku, amma ga sharadi: faqtulu anfusakum Dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Zan yafe muku, amma sharadin tuban shine, mutane Annabi Musa kenan ko, ku kashe kawunan ku. Mai kirki ya kashe mara kirki, mai gaskiya ya kashe maƙaryaci, mai mutunci ya kashe mara mutunci. Wannan shine ka'ida. Yanzu a zamanin nan a ce a sa wannan ka'ida din, ai kowa sai da ya kashe kansa. To waye mai mutuncin a cikin mu? Waye mai kirkin? Kawai arzikin mai gidan muke ci a karmakallahu, da malamanmu da jahilanmu da ɗalibanmu da arnanmu da musulmanmu da munafukanmu da sarakunanmu da talakawanmu da shugabanninmu da waɗanda suke jagoranta. Babu wanda ba arzikin manzon Allah yake ci ba, kowa shi. Sai ka ga muna laifin yi ake ko, amma saboda waye mai gidanka? Walibla wa izzul abdi izzu malikihi. Saboda buwayar manzon Allah. Kai kake saban, amma Ubangijinka kiranka yake, zo in yafe maka. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ga ya musu, ya ku bayina wa'anda na hana suka aikata, su ne asrafu, wa'anda na ce a yi suka ƙi. Duk da haka kar ku yanke ƙauna, kuna da manzon Allah. Kar ku yanke ƙauna da rahama Allah. Inna Allah ya gafiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai duka duka. Ni mai gafara ne, in na gafarta muku ma sai na rarrashe ku. Dan kai ne, dan ni ne, dan su ne, dan shi ne, dan ita ne, dan waye ne. Wallahi manzon Allah ne, shine kadai mai muƙamin walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da a ce sanda suka zalunci kansu dukan nan, sanda na hana suka ƙi bari, sanda na ce a yi suka ƙi ko, to su gudo gurinka su gani, su nemi gafara Allah, kuma ka ce in ƙyale su. Wallahi bayan na ƙyale su sai na ba su wani sakamako na alheri. Saboda waye? To wannan annabin sai an ce ka girmama shi. Now wannan annabi, billahi la ilaha illa huwa karamakallahu, ko shaidan yayi alƙibla da manzo Allah sai Allah ya raga masa. Ko baka yadda ba, tambayi laƙisu dan ƙis dan iblis. Hula ɗaya ce tsakaninsu da iblis babba. Sayyidina Umar ya ce muna zaune da sayyidina Rasulullahi wata rana, mun ga wani mutum da gare sai yana dingisawa. Sai annabi ya ce idan abin da ke zuciyata ya tabbata, wannan laƙisu ne dan ƙis dan iblis. Yana zuwa yau annabi sallama, annabi sai ya ce mana anta, waye kai? Sai ya ce ni ne laƙis dan ƙis dan iblis. Sayyidina Umar ya fashi da kuka, ya ce wallahi ba mu taɓa hukunta abin da ka faɗa ba ya ma'aikin Allah. Ya ce me ya kawo ka? Ya ce ya Rasulallahi, da ni aka haɗa kutun gwilar da aka cire Annabi Adamu daga aljanna. Ya dinga faɗi shi manyan annabawan Allah da manzanni yake latsawa. Ya ce babu wani annabi da aka yi ko manzo wanda bai la'ance ni ba. Ya ce babu wani mala'ika da Allah ya halitta ko yanzu ne bai ba shi umarni ya tsine min ba. Ya ce a irin haka ne Allah ya wulli da ni cikin wasu duwatsu. Ya ce ina nan kullum azaba ake min kala biyu, ta rana daban ta dare daban. Sai wasu mala'iku suna tsaye na ji suna magana. Ɗaya yana cewa ba wanda ya isa ya ƙwaci wannan daga azabar da Allah yake ma har abada. Sai na ji ɗayan ya ce sai Muhammadu. Ya ce sunan ka da na ji, na ce wallahi sai na tsira, duk inda kake sai na neme ka. Ya ce a garin neman ka na samu wannan matsala. Ya ce yanzu me ya kaka? Ya ce zuwa ne in tuba a gaban ka kuma ka roƙa min Allah gafara. Ya ce ka je na yafe maka. Bai ce Allah gafarta ma ba, je ka na yafe ma, magana ta ƙare. Daga ranar nan waye isa ya kona shi? Babu. Haka aka yi da Imu ɗan Hamatu ko Hamu ibn Im, duk sunansa ne. Hamu shi ma aljani ne. Sanda annabi sallallahu alaihi wannan abin yana buga min kaina malam, yana cikin abin da ke buga min kaina cikin lamarin manzo Allah, saboda lokacin ba aiko annabi ba, tafiyarsa ta farko ce ko kamar yadda Anwar wal Misbah ya kawo, tafiyar annabi ta farko ce zuwa fatauci da dukiyar Sayyida Khadija. Tafiya ɗaya ce amma sai da aka yi mu'jiza 40 a cikinta, kuma ba a aiko shi ba. Tafiya ɗaya amma kan aje a dawo mu'jiza 40 manzo Allah ya a cikinta. San an gaya ma waye annabi malam, na rantsi da zatin Allah zuciyarka sai ta tsage. Aka ga raƙuma sun haukace, dawakai sun rikice, jakuna sun tada ƙura.
Guguwa ta turniki, sai tambaya ake menene? Manzala sai daga hannun sai haka ya ce kai dakata. Kawai sai ga wani aljini ya bayyana cikin iska. Ya ce me ke damunka? Ya ce himu ne ɗan amu. Ya ce naji, me ke damunka? Na ci. Ya ce ya Rasulallah, sannan ba ya ko annabi ba, shekararsa 24 a duniya. Ya ce ya Rasulallah, shekara ta kaza ina jiranka a nan gurin. Ice ya aka yi ka sani? Ice Annabi Ibrahim na samu. Na ce na sha ta fi ƙarfin ciki na, wato na yi laifi ya yi min yawa, ina so ya bani ceto. Ya ce ba ceto a hannunsa, amma yana hannun jikarsa. Kuma ya mun alkawari in zan tabbata a wannan hanyar wata ran za ka zo ka wuce, wallahi kai ne. Ya ce ya aka ka san ni ne? Ya ce ya gaya mun kai kama da shi, amma kai mafi kyau ne, ban taba ganin abin da ya kaga kyau ba. Ya ce wallahi kai ne. Mazala ya murmushi ya ce me kake nema ka bar mutane su wuce? Ya ce ina so ka bani ceto. Ya ce na baka, ka yadda ni masoyinka ne. Ya ce na yarda, ka bar mutane su lafiya. Ya ce har abada. Wannan aljini ne a karamakalla. Sa in naga mutum na haramta wa wani ko mai sabo ne, ka haramta mishi samun garaɓasar rahamar manzon Allah, sai in ce kana haramtawa kanka ne. Ba ruwanka da kowa kurum. Duk wanda ka gani ka bashe ta arzikin manzon Allah. Eh, wannan kaddara ta rubutacciya wallahi sai ya aikata ta. Wataƙil ƙarshen rayuwarsa ko waɗanda ake kawo ai musu bulala sun sha giya, ko waɗanda ake cewa kaza kaza kaza, duk sahabban manzo Allah ne. Da zaka zagi ɗayan su dan wuta ne kai. Ina fata an gane. Amma su ne Allah ke cewa radiyallahu anhum wa radu an, ko sun yadda da Allah, Allah ya yarda da su. Duk abin da muke bi muke nema illa ibtiga wajh rabbil ala. Allah ya bar mu da manzon Allah. Wannan mazauni Allah ya ƙara raya mana shi. Allah ya yi mana ɗaurin rai da cikin soyayyar shugaba alaihi salatu azkar taslim. Ma assalamu ala barkatillah.
Assalamu alaika ya wanda Allah ke yi mai yabo. Assalamu alaika ya fardo an talaka sun mai rabo. Assalamu alaika dan kai da kan rahama ta zuzzugo. Assalamu alaika wanda ke son kashi ne mai rabo. Assalamu alaika mai kinka ya makale a cikin tabo. Assalamu alaika saba maka shine babban sabo. Assalamu alaika masoya annabi na sara maka.
Ka sai ta kai kake yi annabi ba mai ja maka.
Masoya Annabi Foundation ne muke ta yabanka.